Kowace irin suga ce, insha Allahu rabbi, ko gadon ta kai, in Allah ya yarda ga hodar da za ka yi amfani da ita. Sannan abu na gaba akwai sabulu. Wannan sabulun yana magunguna da dama, sai dai kash bai da yawa, sai dai wanda Allah ya sa rabon shi ne. Na farko yana maganin gishirin hanci ko gishirin fuska, kaga wani farin abu ya fito ma mutum. Na biyu yana maganin ƙuraje, in ka yi aski, ya'ani aski ƙuraje sun fito maka, za ka iya wanke fuskarka da shi. Na uku yana maganin pimples, irin ƙananan ƙurajen da suke fito ma mata masu ƙaiƙayi masu ruwa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 3 ga watan Jumada Ula, hijira ta 1445, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 11 a alif ɗari tara 2023. Ina yin wannan bidiyo ne a garin Nijar, jamhuriyar Nijar, a babban birnin Yamai capital. Kamar yadda muka sanar cewa insha Allahu za mu shigo, Allah ya shigo da mu wannan jamhuriya kuma muna nan a Yamai. Ga masu buƙatar adireshi da lambar waya duk ga su nan. Na farko Allah ya sauke mu a unguwar Lazare, muna nan gidan Kyauta, ko mu ce kusa da gidan Alhaji Kyauta, wanda duk wanda ya zo nan gurin ya kira mu zai ga masaukin mu insha Allah. Duba da uzuri na masu kira na ko su turo min saƙo na cewa musamman mata, me ka zo da shi mene, to zan faɗi duk abin da na zo da shi. Idan kin ji kina da buƙatar abin da na zo da shi to akwai. Idan kin ji baki ban faɗi abin da ban zo da shi ba to sai ki kira sai a miki ƙarin bayani. Wannan saƙo ne umum gaba ɗaya ga al'ummar ƙasar Nijar, kamar yadda muka sanar cewa duk inda mutum yake a cikin Nijar saƙonmu zai iya riskarsa tunda mun shigo ƙasar hanya mafi sauƙi. Da kuma maƙwabta Burkina Faso, Mali, Benin, Kwatano, duka za mu iya tura ma mutum. Na farko abin da muka zo da shi wannan ƙasa akwai wannan wanda kuka san shi ana tura muku shi, maganin sanyi kowane iri na jikin mace. Wannan mata suke amfani da shi da yara, maza ma suna amfani da shi, amma sai ka kira mu mun samu bayanin ciwonka. Na biyu akwai shi ma wannan ɓangaren maza ne. Kowane irin sanyi na jikin mace da wanda namiji da wanda ya aikata istimna'i da waye da waye duka, shi ma sai ka yi kira mu za mu ƙara bayanin abin da za mu iya haɗa maka da shi. Sannan na uku akwai matsalar istoma ulcer, wannan ma mun zo da shi. Akwai babbar jarka wanda insha Allahu murfi uku kawai ake sha, kowace irin istoma ce kake da ita za ka yi mamaki. Sannan abu na gaba akwai na diabetes wanda ake kira maganin suga, kowace irin suga ce insha Allahu rabbi ko gadon ta kai, in Allah ya yarda ga hodar da za ka yi amfani da ita. Sannan abu na gaba akwai sabulu. Wannan sabulun yana magunguna da dama, sai dai kash bai da yawa, sai dai wanda Allah ya sa rabon shi ne. Na farko yana maganin gishirin hanci ko gishirin fuska, kaga wani farin abu ya fito ma mutum. Na biyu yana maganin ƙuraje, in ka yi aski, ya'ani aski ƙuraje sun fito maka, za ka iya wanke fuskarka da shi. Na uku yana maganin pimples, irin ƙananan ƙurajen da suke fito ma mata masu ƙaiƙayi masu ruwa. Na huɗu yana maganin ɓula-ɓulan ƙuraje da suke fitowa ko saboda zafi ko saboda canjin yanayi ko kin ci wani abu ko kin shafa wani mai. Na huɗu duk matar da take shafa man da yake canza mata fata, nan ya baƙi, nan ya fari, nan ya kaza, nan ya kaza, in ta yi amfani da wannan sabulu insha Allahu zai daidaita lamarinta. Na huɗu, na biyar, yara da suke da ƙurajen zafi ko kuma in yanayi ya canza na zafi, kamar irin lokacin nan da aka fita cikin sanyi za a shiga cikin zafi, akwai wasu ƙuraje da suke feso ma yara, za a iya ma yaro wanka da wannan. Na huɗu ƙaiƙayin matse matsi, wanda za ka ga matse matsin mutum ɓangaren cinyoyi suna ƙaiƙayi, ko mutum yana amfana wanka da wannan insha Allahu za su bari. Na ƙarshe ƙaiƙayin jiki gaba ɗaya wanda sanyi ne ya aiko shi ko wani abu makamancin haka, idan kana amfani da wannan sabulun insha Allahu za ka rabu da shi, amma kaɗan muka kawo sai mai rabo. Wannan kenan. Na biyar akwai gumba, gumban mata. Duk wanda yake arewa ya san me ake nufi da gumba. Wannan gyaran gida ne na mata. Duk tsufanki insha Allahu rabbi, duk shekarunki, in dai kina da mai gida kika mallaki wannan, To za ki yi ma Akarami addu'a, shi ma sai mai rabo. Na biyar, akwai gari da muke bayarwa wanda ya shafi kowane irin cuta da ke cikin ɗan adam, wanda ka sani ma da wanda baka sani ba. Wannan garin ana ba yara, ana ba mata, ana ba manya, har mata masu ciki suna amfani da shi. Kai har macen da take cewa ita ba ta haihuwa, ko kuma daga ta samu cikin, cikin ya lalace, ko kuma a'a kwata-kwata ita ɓari take yi, daga ta samu sai ta ɓari ya zube ta ƙara, to ga garin mun zo da shi, za ku yi mana bayani. Sannan na biyar akwai yaji da kan maza, wanda shi ma a cikin bidiyoyinmu mun sanar, mun ce za mu kawo muku yaji dakan maza na kamfanin Akarami. Wannan maza ne kaɗai za su yi amfani da shi, ba ma gayyatar mata a nan, domin bom ɗinmu da tarkonmu a kan matan ne. Saboda haka kafin na koma, kai ƙoƙari ka mallaki naka, za ka yi mana addu'a cikin yarda Allah. Na biyar, akwai abin da ya shafi matsala ta iska, wanda mun sani mace za ka gani an sake ta, sai wani ya ce mata bari ta gani, bari ya ga wanda za ta aura. Kawai dan kun rabu kawai sai ka je kai wani mugunta ko ka je kai wani abu da kake ganin kai ka isa, kai ɗan banza ne, za ka iya ƙulle-ƙulle, za ka iya asiri, za ka iya menene domin matarka da kuka rabu. Bacin Allah ya ce a kyautata musu, bacin Allah ya ce a rabuwa ta arziki, kai duk ba wannan ba. Amma rabin, amma sai ka je kai mata ƙulle-ƙulle wai kar za ka ga wanda zai aure ta. To ki zo, akwai wannan da hayaƙi. Na biyu, akwai waɗanda iska ne suke aurar su, jinnul ashiq, wanda zai aure ta ya riƙa saduwa da ita cikin dare, ba ta jin daɗin mu'amala da mijinta ko kaɗan, amma kuma idan ta kwanta ta yi mafarki za ta ji ta gamsu. Akwai hayaƙi. Sannan akwai waɗanda su kuma ba abin da ya dame su, harkar aikinsu suke ko kuma harkar kasuwancinsu shine a gabansu. Sun riƙe Allah, sun riƙe manzon Allah, suna kyautata ma iyayensu daidai gwargwado kuma suna mu'amalar su. Amma akwai wasu bayan Allah la'anannu 'yan banza, su kuma suna nan sun sa maka ido, ƙoƙarin ka kawai su ga ka gaza, su ga ka kasa, su ga ba za ka iya ba. Su kawai haka nan baka cin musu ba, baka yi musu komai ba, amma ba sa son su ga ci gabanka, ba sa son su ga ka gaba. Dai wata hanya da kake bi suna nan suna sa ido su ga sun durƙusar da kai. Kai kuma kana harkokinka, to ka zo ka mallaki wannan hayaƙin. Wallahi in mutum, kun ji na ce wallahi, in mutum bai barka ba, ka ci gaba da yin wannan hayaƙin, ya ci gaba da bibiyar ka, wallahi in ya sake zai je haɗu da mahaliccin shi tun a duniya. Kun san abin da nake nufi. Ka san shi asiri, sihiri, idan mutum yana yin shi, yana yin shi, sai ya zamanto wanda ake mawa yana da wasu itatuwa ko yana da wani abu da yake yi kuma yana addu'a Allah yana kare shi. To wannan abin da yake yi ina zai koma? Kan wanda yake yi. Saboda haka na yi tallar hayaƙin nan, duk wani abu da ya shafi asiri, sihiri, tsafi, iska, waye, ka zo ka mallaki hayaƙin nan. Ko ka san ana yi ko ba a san ana yi ba. Mata masu ciki ana musu, 'yan mata da ba sa samun samari ana musu, wanda take gidan miji ba ta jin daɗin zama da mijinta, in yayi tafiya tana so, ba ta so, kamar za ta yi kuka, in ya tafi su ta waya tana cewa yaushe za ka dawo, amma ranar da ya sa rana ya ce zai shigo gari sai ta ji ba ta ƙaunar ganinsa. Ki zo ki mallaki wannan. Macen da take tunanin wai ai za a yi mata kishiya, kar kishiya ta yi mata wani abu, ko kuma ita wadda za a yi ma kishiyar uwar ta ko amaryar za ta zo, duk wannan rashin tawakkali da Allah ne. Ki yi tawakkali da Allah, ki tsaya wa Allah, ki ci gaba da addu'a, ki sami itatuwan da za ki kare jikinki, ke dai ba ruwanki. Amma in ya zama to ke ma shedaniya ce, kina jiwa kina yin wasu abubuwa, to shine har zaki tunanin wani zai miki abu. Duk da mun san lokaci ya canza, lamari ya lalace, kowa ƙoƙari yake ga bayan dan uwansa. To ke ki mallaki wannan hayakin, ki ci gaba da addu'a, ki addu'ar da za mu gaya miki, ki ci gaba da hayakin. Wallahi ko da bama bamai za ta zo, dan ko da bakar jaba take yin tsafi ko asiri, in Allah ya da za ta zo ta bakki da ke da mijinki, ba abin da zai same ki. Ki zo ki mallaki wannan hayakin. Sannan a cikin gida ma ana yin shi saboda mugayen ƙwari ko macizai ko wasu abubuwa. A ban ɗaki ana yin shi, a cikin ɗaki ana yin shi, ana ma yara, mata suna yi, 'yan mata suna yi, dattawa suna yi, kowa yana yin wannan hayaƙi, wanda abu ne mai sauƙi. Mun faɗa muku shi, muka ce ku haɗa, kuka ce ba za ku iya ba, to mun samar da shi. Insha Allahu yana nan, muna nan da shi a Yamai. Duk wanda yake buƙata a Nijar da wajen Nijar zai iya mallakarsa kuma zai amfani da shi. Muna fata Allah shi datar da mu. Sai kuma mai gayya mai aiki, ƙwayo Allah, da ƙyar ma na ɗaga shi, buhu na gyaran nono, shi ma mun samar muku da shi kuma mun zo da shi wannan ƙasa ta Yamai. Kamar yadda nake faɗa, a shi akwai bayani, duk wanda ya kira sai an mata bayani.
Saboda yanayinsa, yanayin shekarunki, yanayin aikinki. Abu uku yake yi. Na farko, yana ƙara girman nono da bayan mace. Na biyu kenan, yana ƙara girman nono, yana sa ya cika. Sannan kuma yana sa girman bayan mace. Na uku kuma yana gyara fata. Wallahi komai mace take shafawa, irin man gyara shafin nan, in kika sha wannan za ki ga yadda zai gyara miki jikinki. So wannan shine buhu na gyaran nono kamar yadda kuka ji a sanarwa, shi ma mun zo da shi. Sai zuma, zuman mata, ita ma ta gida ce, mallakar gida kenan na mata, ba boka ba, ba tsafi ba, ba asiri ba. Ke za ki amfani da zuman mata ki mallaki mijinki da kanki. Mata, ku za ku mallaki mazajenku, ba da asiri ba, a'a, da gyara, da iya magana, da sanin cewa miji ne ba bawa ba ne. Ki mai da mijinki abokinki, abokin shawararki, za ki samu kwanciyar hankali a gidanki. Zuman mata kenan, tsimin mata kenan. Wannan sai kun zo. Wannan shine a taƙaice kenan abin da na zo da shi, dan ba zai komai sai na nuna ba, amma waɗannan su ne almuhim wanda muka zo da su. Akwai na zafi, basir, akwai na hawan jini, duka dai mun zo da su, wanda a muna nan kamar yadda na faɗa a Lazare kusa da gidan kyauta. Ga namba wayar mu nan ta Nijar, a kuma namba wayar mu ta Najeriya. Ina fatar wannan ya wadatar. Dan Allah ga masu tambayoyi, in kun ji sun yi tambaya ku aika musu wannan bidiyon. Naku ne Akarami Mai Tilawa TV, na muku fatan alkhairi, sai na ji ku.